Omega new update, akwai update da Omega yanzu aka fara yin shi a Omega. A yanzu update ɗin da aka riga aka fara Omega shine abinda kawai mutum zai yi shine zai shiga cikin Play Store ɗin shi. In ya shiga cikin Play Store, sai ya rubuta sunan Omega ɗin nasu, app ɗin nasu kenan a nan. In mutum ya rubuta, yana fitowa, gashi nan ma a ƙasa ya fito. Za ka iya danna search direct da yake nan, ko kuma direct nan, ko kuma direct ɗin ma gashi nan. Sai mutum kawai ya danna search, yana fitowa zai ga OM ɗin. OM ɗin da zai gani gashi nan wajen, zai ga OM ɗin na Omega ɗin, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan OM ɗin. Abin da za ka yi kawai shi za ka lura da shi, sai ka lura ga an sa update a nan. An kuma mutum bai da application ɗin ne, zai shiga ya sa install, sai ya bi steps ɗin, sai ya registration. Link yana description. Zai ga update, sai ya update. Duk wanda bai KYC ba, update ɗin da ke ciki shine me? Akwai N sabon N na staking da suka bullo da shi, akwai airdrops, wallet ma za ku ga tsarin wallet ɗin sun ƙara sa shi a wajen. Sai KYC shi ma sun ɗan canza arranging ɗin shi, sun ɗan ƙara ƙawata shi. Abin kawai da mutum zai, tunda wannan na yi update ɗin shi yanzu, sai in danna open. Yana buɗewa, yana buɗewa, yana buɗewa. To ya buɗe, kamar yadda kuke gani, za ku gan shi ya canza daga sabon pictures ɗin da suka riga suka sa a ciki. Kamar yadda zan iya cewa za ku gani, kun ga ai nan tsarin da suka riga suka kawo ba irin wancan tsarin ba ne. In kuka kalli nan, ba irin wancan tsarin ba ne, akwai bambanci a tsarin. Saboda me? Wannan tsarin an kawo N babu shi dama, akwai airdrop ba dai fara ba, shi ma za su sa shi a ciki. Wallet dama akwai shi, wallet dama akwai shi, KYC akwai wajen KYC, amma dai an canza sai aka kawo su nan. Sai kuma a can ƙasa akwai wasu. To amma abin da zan yi magana shine akan wa'innan. Sai nan ƙasa, in muka yi ƙasa, kamar yadda kuke gani a nan ƙasa, gashi nan sun kawo mana yadda za ka yi two factor authenticator, saboda gama wanda ba su haɗa shi da misali Google account ɗinsu ba kenan. Sai kuma wannan ɗin da suka kawo, gashi nan, how to claim your own tokens, yadda za ka claim ɗin own tokens ɗinka, shi ma gashi nan. Haka kashi ma exchange an ta kama kenan da sauransu. To yanzu abin da zamu yanzu, sai mu shiga cikin shi wannan ɗin ɗin nan, mu fara shigan shi. Daga nan sai mu dawo airdrop, wallet da KYC. Yanzu mun shiga cikin N. To kamar yadda kuka ga na N na staking da na yi muku magana, ga staking ɗin nan kamar yadda kuke gani. Staking ɗin shine mai sun bada shi na tsawon 6 months, saboda in kai clicking ɗin shi a yanzu dai 6 months ne suka sa kawai, saboda duration gashi nan aka ce months plus April kenan and April APR. To abin da za ka yi kawai shine me? Kamar yadda kuke gani, sun bar shi a 6 months, tunda ba su nuna mana alamun misali za a ƙara ba. Ko da ka yi clicking nan, za ka iya sa amount of token, amount of OM da kake so ka yi staking. In kuma duka ne, sai ka zaɓi max ɗin nan. Abin da za ka kenan. To amma saboda yawanci ni wannan account ɗin na kwashe su na kai su cikin exchanger, cikin wallet babu su, kaɗan ne suka rage. Amma bari mu gwada mu gani. Za mu sa max mu yanzu, za yi aiki da max. In na aiki da max, gashi nan kamar yadda kuke gani, zan click ɗin shi. Na yi click ɗin max. Da na click ɗin max, abin da akwai a yanzu kawai gabaki ɗaya a cikin max shine nan ina da 29 ne, saboda na sa maximum. To summary, abin da za su bayar gashi nan kamar yadda kuke gani. Abin da za su bayar kenan in summary, kamar yadda kuke gani, abin da za su bayar in summary gashi nan, za su bayar 42 OM. Sai suka ce summary total abin nan ɗin shi kenan, ruwa da za su ba da kenan shine wannan za su ba da haka in summary kenan. To misali yanzu history, in kana da history akan staking ɗin ne da sauransu, ga wajen nan. To yanzu mun riga mun zaɓi maximum. Then abin da zamu yanzu, let's click, sai mu click ɗin nan kamar yadda kuke gani, mun yi click ɗin shi. Tunda mun yi click ɗin shi, abin da zamu sai mu danna confirm. As you can see it, ciki sai mu danna ciki kawai. Za mu stake ɗin 29, mun danna confirm. The minimum number of tokens required for staking is 100 OM. To gaskiya ni na kwakwashi na kai exchanger. An ce amma the minimum is 100 OM you can stake. Ba daman in staking ɗin ƙasa da 100, kuma yanzu I have only 29 ohms remain. To kun ga babu dama da zai yiwu sai in danna in continue. I don't know, maybe za su iya cewa ka sa password ne ko babu password saboda kai proceeding, ko kana danna stake confirm shikenan direct, anything dai zai iya faruwa. Let's go back. Mun koma baya. Da wani muka koma baya, yanzu abin da zamu shiga shine airdrop. Kamar yadda kuke gani, ga airdrop. Na ga muku ba a fara ba. Kamar yadda kuke gani, wannan object din ne ɗazu ɗazu nan suka sake shi. Mun shiga airdrops. Kamar yadda kuke gani, no hot airdrop, babu airdrop a halin yanzu. Amma me ka ai wasa kenan, za su kawo mana airdrops kenan, projects a nan kenan za su dinga kawo mana kenan time by time kenan. To ka ai wasa da wannan exchanger ɗin nan, saboda gaskiya sun yi tsari mai kyau. Let's go back. Ga wallet kamar yadda kuke gani. Most wanda yake cikin Omega ya san dai wallet, ba sai na ƙara bayani ba. Amma yanzu na shiga dai wallet, ni wallet ɗina na kwakwashe waɗannan. Dole sai mutum ya yi KYC, dole za a bani su, amma yanzu ba za a ban su ba. Waɗannan wajen sending ne, ba ne bayani akan shi ba, ba akai muke ba. Ga receiving, in zaka shine zaka shiga receiving ka wallet, maybe ka tura wani ya tura ma. History of my transaction din yana nan wajejen. Amma nan unverified balance ina, kamar yadda kuke gani, wancan na can ɗin can shine wannan. Kamar yadda kuke gani, unverified balance ina kenan. Kamar yadda kuke gani shine anan unverified balance ina kenan. Sai wannan da kuke gani, verified balance ɗin da yake nan wajen shine gashi nan anan verified balance ɗin kenan. Sai transferable wanda za a iya tura shine wannan transferable ɗin kenan, wanda za a iya tura shine wanda ya ce yayi remaining. To let's go back, tunda yanzu ba shi muke ba. To amma yanzu KYC, duk wanda ya san bai KYC ba, ya je ya KYC ɗin shi yanzu yanzu nan. Ya shiga nan, akwai wajen shiga KYC daban-daban. Amma yanzu nan ba shi ma mutum zai iya shiga ya KYC. Za ka iya shiga ta profile, za ka iya shiga ta can sama daga dama wajejen zane-zanen layin nan. Sai ga in baka san yadda za ka kashe OM ɗinka ba zuwa exchange, abin da za ka yi shine kamar yadda na gaya, shine me farko ka zo kai ƙoƙari, subhanallah, farko ka zo kai ƙoƙari, ka zo ka koyi nan, ka shiga nan ka ga ya ake connected in two factor ta nan wajejen, ta ina ake connected in two factor, ka gani saboda ka iya. Gashi nan ta nan wajejen, ka koyi yadda ake yin two factor. Gashi nan ta nan wajejen, ka koya a nan. Ga bidiyo ɗin nan, ko kuma ce ga rubutun da zaka gani a ciki, rubutun da zaka gani a ciki. Sai how to claim your own, shi ma ka zo ka koya ta nan wajejen. To referral code, ko in ce referral link, yana nan a description. A taƙaice abin da zan yi magana kenan akan abin da ya shafi wannan contest ɗin. An gama from May, dama sun ce from round 3 ne, from July 6 to July 21st. An riga an gama wannan abin nan ɗin, an gama shi. Contest ɗin nan an riga an gama shi. Abin da ba gane ba, kai registration, in kai register, an kai register, every 24 hours zaka zo ka danna nan, ka shiga nan wajen, kai clicking ɗin shi. Kana shiga kai clicking ɗin kashi, after 24 hours abin da zaka yi gayi kenan, kai wasa da shi.